Dukkan hali na tsanani da ake shiga, ba abin da yake yaye shi illa saukar rahama daga Allah. To ita kuma ɗaya daga cikin sababin saukar rahama daga Allah shine nuna rahama ga bayin Allah. Irhamu man fil ard yarhamukum man fis sama. Ku ji kan waɗanda suke bayan ƙasa, Allah da yake sama al'arshi zai ji kanku. Arrahimun yarhamuhumur rahman. Masu jin kai, Allah maɗaukakin sarki zai ji kansu. A yi abubuwan jin kai ga al'umma, wannan ya fi bisa a ce za a ɗauki a yi tawagar masu tafiya umra, ko da yake yanzu babu vizar mako, a ɗauki mutane a ce za su je su yi ɗawafi a adadi nawa, adadi nawa, adadi nawa. Allah ba ruwansa da wani adadinka. Allah ikhlasi yake dubawa a cikin zuci. Kuma gashi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi waɗanda suka fi kusa da ikhlasi su ne waɗannan fakiran da raunanan, su ya kamata a yi musu domin Allah maɗaukakin sarki ya yaye mana wannan al'umma. Wannan bai hana kuma ɗaukan matakai waɗanda suke na hankali wanda shine zai mana garanti ɗin zaman lafiya ba, domin dama abubuwan dole haka ake haɗa su: ka yi riko da asbab, sannan ka dogara da rabbul asbab. Dukkan hali na tsanani da ake shiga, ba abin da yake yaye shi illa saukar rahama daga Allah. To ita kuma ɗaya daga cikin sababin saukar rahama daga Allah shine nuna rahama ga bayin Allah. Irhamu man fil ard yarhamukum man fis sama. Ku ji kan waɗanda suke bayan ƙasa, Allah da yake sama al'arshi zai ji kanku. Arrahimun yarhamuhumur rahman. Masu jin kai, Allah maɗaukakin sarki zai ji kansu. A yi abubuwan jin kai ga al'umma, wannan ya fi bisa a ce za a ɗauki a yi tawagar masu tafiya umra, ko da yake yanzu babu vizar mako, a ɗauki mutane a ce za su je su yi ɗawafi a adadi nawa, adadi nawa, adadi nawa. Allah ba ruwansa da wani adadinka. Allah ikhlasi yake dubawa a cikin zuci. Kuma gashi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi waɗanda suka fi kusa da ikhlasi su ne waɗannan fakiran da raunanan, su ya kamata a yi musu domin Allah maɗaukakin sarki ya yaye mana wannan al'umma. Wannan bai hana kuma ɗaukan matakai waɗanda suke na hankali wanda shine zai mana garanti ɗin zaman lafiya ba, domin dama abubuwan dole haka ake haɗa su: ka yi riko da asbab, sannan ka dogara da rabbul asbab. Dukkan hali na tsanani da ake shiga, ba abin da yake yaye shi illa saukar rahama daga Allah. To ita kuma ɗaya daga cikin sababin saukar rahama daga Allah shine nuna rahama ga bayin Allah. Irhamu man fil ard yarhamukum man fis sama. Ku ji kan waɗanda suke bayan ƙasa, Allah da yake sama al'arshi zai ji kanku. Arrahimun yarhamuhumur rahman. Masu jin kai, Allah maɗaukakin sarki zai ji kansu. A yi abubuwan jin kai ga al'umma, wannan ya fi bisa a ce za a ɗauki a yi tawagar masu tafiya umra, ko da yake yanzu babu vizar mako, a ɗauki mutane a ce za su je su yi ɗawafi a adadi nawa, adadi nawa, adadi nawa. Allah ba ruwansa da wani adadinka. Allah ikhlasi yake dubawa a cikin zuci. Kuma gashi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi waɗanda suka fi kusa da ikhlasi su ne waɗannan fakiran da raunanan, su ya kamata a yi musu domin Allah maɗaukakin sarki ya yaye mana wannan al'umma. Wannan bai hana kuma ɗaukan matakai waɗanda suke na hankali wanda shine zai mana garanti ɗin zaman lafiya ba, domin dama abubuwan dole haka ake haɗa su: ka yi riko da asbab, sannan ka dogara da rabbul asbab. Dukkan hali na tsanani da ake shiga, ba abin da yake yaye shi illa saukar rahama daga Allah. To ita kuma ɗaya daga cikin sababin saukar rahama daga Allah shine nuna rahama ga bayin Allah. Irhamu man fil ard yarhamukum man fis sama. Ku ji kan waɗanda suke bayan ƙasa, Allah da yake sama al'arshi zai ji kanku. Arrahimun yarhamuhumur rahman. Masu jin kai, Allah maɗaukakin sarki zai ji kansu. A yi abubuwan jin kai ga al'umma, wannan ya fi bisa a ce za a ɗauki a yi tawagar masu tafiya umra, ko da yake yanzu babu vizar mako, a ɗauki mutane a ce za su je su yi ɗawafi a adadi nawa, adadi nawa, adadi nawa. Allah ba ruwansa da wani adadinka. Allah ikhlasi yake dubawa a cikin zuci. Kuma gashi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi waɗanda suka fi kusa da ikhlasi su ne waɗannan fakiran da raunanan, su ya kamata a yi musu domin Allah maɗaukakin sarki ya yaye mana wannan al'umma. Wannan bai hana kuma ɗaukan matakai waɗanda suke na hankali wanda shine zai mana garanti ɗin zaman lafiya ba, domin dama abubuwan dole haka ake haɗa su: ka yi riko da asbab, sannan ka dogara da rabbul asbab. Dukkan hali na tsanani da.
Da ake shiga ba abin da yake yaye shi illa saukar rahama daga Allah. To ita kuma ɗaya daga cikin sababin saukar rahama ga Allah daga Allah shine nuna rahama ga bayin Allah. Irhamu man fil ard yarhamukum man fis sama. Ku ji kan waɗanda suke bayan ƙasa, Allah da yake sama al'arshi zai ji kanku. Arrahimun yarhamuhumur rahman. Masu jin kai, Allah Maɗaukakin sarki zai ji kansu. A yi abubuwan jin kai ga al'umma, wannan ya fi bisa a ce za a ɗauki a yi tawagar masu tafiya umra, ko da yake yanzu babu vizar mako, a ɗauki mutane a ce za su je su yi ɗawafi a adadi nawa, adadi nawa, adadi nawa. Allah ba ruwansa da wani adadinka. Allah ikhlasi yake dubawa a cikin zuci. Kuma gashi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi waɗanda suka fi kusa da ikhlasi su ne wannan fakiran da raunanan, su ya kamata a yi musu domin Allah Maɗaukakin sarki ya yaye mana wannan al'umma. Wannan bai hana kuma ɗaukan matakai waɗanda suke na hankali wanda shine zai mana garanti ɗin zaman lafiya ba, domin dama abubuwan dole haka ake haɗa su: ka yi riko da asbab, sannan ka dogara da rabbul asbab.